Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da Godswill Akpabio da Barau Jibrin suka saba layar rantsuwar shugabancin kujerar majalisar dattawa zango na 10 a tarayya. Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila da ke wakiltar kudancin Kano ya ce tsoratarwar da aka yi wa wasu cikin masu zaɓe haɗi da furcin da mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shattima ya akan nagartar shugabancin wanda ba musulmi ba, babu ko shakka su suka taka rawa ga rashin samun nasarar Abdulaziz Yari da suka yi fatan ya shugabanci majalisar. Wani dattijan ɗan kasuwa Alhaji Gambo Abdullahi ɗan Fasi ya ce aiki rusau da gwamnatin Kano ta Abba Gida Gida ke yi akan gine-ginen wasu 'yan kasuwa tamkar gargaɗi ne ga masu haɗama da rububin mallakar filaye a guraren da ba su dace ko aka yanka ba bisa ƙa'ida ba. Sabon shugaban majalisar dokokin Kano Right Honorable Jibrin Ismaila Falgore ya ce daga rana irin ta yau ƙofar majalisar a buɗe take ga dukkanin wanda ke da gudunmawar da zai bayar ga ciyar da jihar gaba a kowane fanni. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya. Kamar yadda sashe na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. A wannan rana ta Talata ce aka tabbatar da shugabancin tagwayen majalisar ƙasar nan da za su jagoranci majalisa zango na 10. Shugabanci ne da ya kawo ƙarshen takaddamar da aka ɗau tsawon lokaci ana fafatawa tsakanin mabukata. In banda a wannan rana da nasara ta tabbata ga Godswill Akpabio da Barau Jibrin a kujerar shugabanci da mataimaki a majalisar dattijai. Sai shugabancin majalisar wakilai da Tajuddin Abbas zai jagoranta tare da mataimakinsa Benjamin Kalu. Sanata Godswill Akpabio dai ya samu nasara da yawan kuri'un wakilai 63 akan abokin hamayyarsa Abdulaziz Yari da yawan kuri'u 46. A lokacin da tsohon mataimakin majalisar wakilai Honorable Idris Wase da Honorable Aminu Sani Jaji suka sha kayi a hannun Honorable Tajudeen Abbas da yawan kuri'u 353. Ko da yake kafin kaiwa ga matakin nasarar sabbin shugabannin majalisar ta 10 kamar yadda aka sani, sai da aka kai ruwa rana har da masu ganin cewa ja da su tamkar karo da goshin jirgi ne. Sakamakon irin goyon bayan da suka samu daga ɓangaren shugabancin uwar jam'iyyar APC ta ƙasa da kuma na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, a hannu guda kuma ga samun haɗin kan mafiya rinjaye daga zababbun wakilai da gwamnonin jam'iyyar APC. Baya ga waɗannan dalilai a hange na masu hamayya da shugabancin Akpabio irin su Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila. Nasar ta biyo bayan tsoratarwar da aka yi wa wasu da alamar ayat tambayar rashin gaskiya ke yawo a kansu, a hannu guda kuma kalaman mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shattima akan nagartar shugabancin mabiya addinin Kirista akan Musulmi sun taka rawa ga faduwar tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari da suka yi fatan ya jagoranci majalisar dattawa.
Mun samu riba a cikin wannan zaɓe, kuma dimokuraɗiyya ta amfana da tsaya wannan da muka yi na cewa ba mu yarda ba. Riba ta farko shine babu wani mutum da zai ƙara kallon mu a ƙasar nan ya ce ba za mu tsaya zaɓe ba saboda kawai Allah ya ƙaddara kai ga irin addinin da kake bi. Wannan ina ganin mun kashe ta. Kuma mun sake samun nasara ta biyu shine mun gaya musu ko mun nuna musu cewa mu wakilan al'umma ne. Ba za a iya tsorata mu da gwamnati a tilasta mu mu yi abin da ba ma so ko abin da mutanen mu ba sa so ko zai zo ya zama illa ba. An fahimta cewa ba mu da farashi. Tilastawa gwamnati da muka yi na sai an yi zaɓen nan fi sabilillahi tsakani da Allah a haɗu yadda ka'ida ta yi, tun ba sa so sai da dole suka yadda aka zo aka yi zaɓen nan, muka shiga wurin nan lafiya lafiya, aka bi ka'idoji aka yi zaɓen, tukuna aka ce mun faɗi, wanda da mun bari da an yi shi bisa son zuciya. To kuma kaga alhamdulillahi an zo ne shi mataimakin sanar president ya ci babu hamayya, mu 109 gaba ɗaya duk mun zaɓe shi. Dama mu damuwar mu ba a kansa take ba, damuwar mu akan na farko da kuma mun san dalilai kwarara guda uku da suka janyo muka rasa wannan nasara. Amma kowa ya sani har kusan shekaran jiya ba ma wanda zai yi lissafi ya ce ba mu za mu ci zaɓen nan ba. Akwai dalilai na farko irin yadda gwamnati ta haɗu a kanmu, duk gwamnoni da duk waɗanda suke jira a ba su matsayi a cikin gwamnati Da kuma 'yan kanzaginsu duk sun haɗa a kanmu, ita gwamnatin tarayya kenan. Kuma za ka ga har gwamnoni a ciki, yadda aka ringa kiran mutane ana tilastawa, ana barazana su, wanda yake da kes a ce in baka yi ba ga abin da za a yi maka. Kaga wannan dalili ya sa kowa imanin su ya sha bamban. Dalili na biyu, wanda kwakwaran dalili ne, shine maganar da mataimakin shugaban ƙasa ya yi ta rage mana ƙuri'a kusan guda 8 ko 10, wadda da bai yi wannan maganar ba ya sake sa gaba a tsakaninmu da 'yan uwanmu wanda zama zai haɗa mu da su shekara 4. Na uku kuma, ka sani ƙasar nan yadda kake, duk iyaka yadda ka iya yi, wani shi kuma yana ganin cewa idan ka shige gabansa to fa shi kenan, don haka zai yadda ya goyi bayan ka ba.
Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila kenan, wakilin mutan Kano ta Kudu a zauren majalisar dattijai. Da yake kawun ya fayyace matsayinsa kan Sanata Barau Jibrin da ya samu kujerar mataimakin shugabancin majalisar dattawa babu hamayya. Wannan ce ta kai mu ga karɓar saƙon na hannun daman maliyan Adamu Abdullahi Karkasara da ke yin godiya ga dukkanin waɗanda suka yi uwa da makarɓiya wajen tabbatar da nasara a Fabio da Barau, yana mai albishir ga al'umma kan shirya ganin sabuwar Najeriya.
Zaman mai girma Godswill Akpabio a matsayin Senate President da mai girma Jagora Uba Distinguished Senator Barau Jibrin a matsayin Deputy Senate President. Saboda zaman wayannan mutane muna kyautata zaton zai zama alkhairi. Yau alhamdulillah an rantsar da su, kuma majalisa ta fito ta zaɓe su a matsayin shugaba da mataimaki. Wannan insha Allahu mutanen Najeriya za su ga alkhairi. Mutanen arewacin Najeriya, kamar yadda muka gani, mai girma Sanata Barau Jibrin ya yi ayyukan alkhairi daban-daban a baya. In ya samu dama baya ragwanta, yana iyayensa ya ga cewa ya kawo mutane ayyukan alkhairi. Wannan ta sa ya zame mana wajibi mu gode wa mutane, masoya, magoya baya, 'yan midiyan mu, waɗanda yanayi da ake ciki bai ba da dama mun ɗebo mutane mun taho da su ba, amma mun zo a madadin kowa da kowa, kuma mune wa kowa da kowa godiya bisa wannan jajircewa da tsayawa wajen ganin cewa an tabbatar da wannan al'amari. Godiya ta musamman ga sanatocin Najeriya, musamman Ndume wanda yake a jihar Borno, yanda ya tsaya tsayin daka da tsohon gwamnan Ebonyi, da kuma mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga, sanatan Kano Santaral, yanda ya jajirce ya tsaya bai yi rawa ba akan harkar nan ta Sanata Barau Jibrin. Muna addu'a Allah ya aiko maka da babban rabo. Allah ta'ala ya haɗa kanku a majalisa, ku tsaya ku ceto al'ummar Najeriya. Najeriya ta yi farin ciki da zaman Sanata Barau Jibrin Deputy Senate President, Akpabio a matsayin Senate President. Ba abin da zamu ce da Allah sai dai mu gode wa Allah.
Wannan godiya da albishir ba su tsaya ga Adamu Abdullahi Karkasara kaɗai ba, domin kuwa shi ma Musa Mujahid Zaitawa ya ce wannan rana da Sanata Barau Jibrin ya tabbata mataimakin shugaban majalisar dattijai nasara ce ga ilahirin yankin arewacin ƙasar nan, ba wai iya Kano ta Arewa da suka bashi dama a karan farko ba.
Wannan rana rana ce wacce za mu gode wa Allah, mu sanar da al'ummar Arewa, musamman jihar Kano, yau Allah ya arzuta ɗansu ta zama mataimakin shugaban majalisar dattijai ta ƙasa, Sanata Barau Jibrin shine wakilin Arewa. Constitution Najeriya da ya bashi dama ya zama shine na biyar a ƙasa gaba ɗaya. Muna fatan wannan dama da Allah ya bashi da shi da Sanata Akpabio za mu yi amfani da ita wajen tabbatarwa dukkanin ci gaba da kudure-kudure da suke cikin kasafin kuɗi. Allah ya kawo mana ayyuka. Kowa ya sani irin gudunmawa da Barau Jibrin ya bayar wajen kare muradan Kano ta Arewa lokacin da Allah ya kaddara yake jagorantar su. Yau ya zama wakilin Arewa gaba ɗaya, ba ma Kano ta Arewa ba. Amma dai mai kamar zuwa akan aiki. Na biyu, mutanen jihar Kano za su iya gamsuwa da ni yadda Sanata Barau Jibrin ya jajirce wajen kare muradun 'yan Arewa, musamman ɓangaren ilimi da zamantakewa, wanda ya kawo jiragen ruwa sanadiyar rasa rayuka da aka yi, haɗarurruka da suka ringa faruwa a Bagwai da Shanono. Yanzu gashi Allah ya azurta shi ya zama wakilin Arewa. Dukkanin matsalolin Arewa, ɓangaren ilimi, ɓangaren tsaro, ɓangaren hanyoyi, ɓangaren cinikayya, dukkanin wa'annan matsaloli Allah ya kawo wanda zai share mana hawaye. Abin da muke fata da shi da mutanen jihar Kano su taya mu da addu'a, Ubangiji Allah ya taimake shi ya samu nasarar kulawa da muradan 'yan Arewa.
Injiniya Musa Mujahid Zaitawa kenan, hadimi ga wakilan jam'iyyar APC a majalisar tarayya. Majalisar da a wannan rana Honorable Sani Ma'aruf Mai Wake yake yi wa bankwana biyo bayan shafe shekaru 4 yana wakiltar mutan Ungwaggo da Minjibir. Shekarun da ya ce yana alfahari da su sakamakon irin nasarorin da ya cimma ta hanyar sadaukar da kai ga ci gaban yankin.
Muke gode wa al'ummar jihar Kano, musamman ma na Minjibir da Ungogo, da suka sahale mana suka zaɓe mu a shekara ta 2019 zuwa 2023. Kuma a cikin zaɓen nan da aka mana, cikin ikon Allah subhanahu wata'ala, mun gudanar da ayyuka da yawa, mun kawo ƙudurarraka a majalisar tarayya, mun yi ayyuka na raya ƙasa, musamman aikin asibiti, gina masallatai, hanyoyi, gina makarantu, harkar ilimi kenan, sannan kuma da ba da ruwan sha, da ba matasa aikin yi, da ba mata jari, da ba matasa kuma jari, da ba al'umma ababen hawa don dogaro da kai, musamman motoci, babura, injin niƙa, injin ban ruwa, keken ɗinki da sauran abubuwa da yawa. Kuma an samu sahale wannan abu ne duka a shekara 3 duk da corona da aka yi. Bayan haka, a shekara ta 2023, a shekara ta ƙarshe kenan, akwai abubuwa da yawa. Akwai fitilu masu amfani da hasken rana masu yawa da za su fito, akwai asibiti da za a gina a Kuru, akwai hanya da za a yi a Bacirawa layin Madugu, sannan kuma akwai hanyar Minjibir Ungogo, sannan akwai kayan aiki da ƙarashin makaranta wadda take a cikin garin Minjibir Model Primary School, sannan kuma da kayan asibitin Bacirawa layin Madugu da aka yi na tsallaken gabas, sannan kuma da zagaye makarantar da muka gina a Kuntire, da motoci na jami'an tsaro na Vigilant Group da LEA da kuma wasu daga cikin masu naɗin gargajiya da dai abubuwa da yawa wanda lokaci ba zai bai mu zayyano ba. So muna cikin godiyar ga Allah subhanahu wata'ala, kuma muna godiya al'umma ƙwarai da gaske da yadda aka zaɓe mu, aka ba mu gudunmawa, aka dafa mana, muka zo muka yi wannan aiki lafiya, muka gama lafiya. Mun gode.
Honorable Sani Ma'aruf Mai Wake kenan, tsohon wakilin Ungogo da Minjibir a zauren majalisar ƙasa. Idan muka gangaro majalisar Kano, ita ma dai a yau Talata ne aka samar da shugabancin majalisar salin alin ba tare da an kai ruwa rana ba, wanda wakilin Rogo Right Honorable Jibrin Ismaila Falgore ya samu nasarar jagoranta. Sai ko Honorable Muhammad Bello Butu-Butu da aka zaɓa a matsayin mataimaki. Jim kaɗan bayan rantsar da sabon shugaban majalisar Falgore ya ce ƙofar majalisar a buɗe take ga dukkanin wanda ya shirya bada gudunmawa ga ci gaban jihar Kano.
Muna gode mai girma gwamna, muna gode kuma yan uwa yan majalisa da suke da wannan tsari. Kofar mu abu da take, kamar da na faɗa, na shugabanci na kowa da kowa ne. Duk memba ya zo ya kawo shawarar da ta ce idan mai kyau ce kuma mai dai bai gane ba ya zo ya faɗa, insha Allah waje kuma duk abin da ya faɗa za mu karɓa, za mu yi aiki da shi. A shirye muke mu ba gwamnati haɗin kai domin mu ga cewa mun ji da wannan jiha gaba, insha Allah.
Right Honorable Jibrin Ismaila Falgore kenan, shugaban majalisar dokokin jihar Kano da ya saba layar rantsuwa a wannan rana. Sai dai kuma duk wani tunani na nema kai makoma bayan rantsar da shugabancin majalisa a matakin tarayya ko jihohi, har yanzu akwai masu ganin akwai sauran aiki ga ɗorewar demokuraɗiyya da ake tunƙaho ta tsaya da kafafuwa nata. Wanda Abubakar Suleiman Addani ke ganin katsalandan da ake samun ɓangaren zartarwa na yi wa majalisa tamkar barazana ce ga ci gaban muradan al'ummar da suka yi uwa da makarbiya wajen zaɓen jagorori da wakilai.
Mu da shawarar da muke bayarwa a harka irin ta siyasa, musamman ma demokuraɗiyya, kuma mu alhamdulillah a Najeriya demokuraɗiyya ɗin har yanzu bata tsaya ba. Amma shawarar da muke bawa gwamnoni waɗanda suka yi tenuwa ɗinsu suka gama, su kiyayi tsoma baki a harkar gudanar da majalisa.
Amma kuma a matsayinsu na waɗanda suke da hange da ilimin abu, don sun sa baki suna ganin su ce a gyara can kar a yi can, sai zama laifi.
Ya danganta ga irin yadda suka gudanar da mulkin su. Yanzu ka ɗauki kamar mu jiha mu ta Jigawa, babu yadda za ka zo ka ce mai girma Badaru, tsohon gwamna, wanda duk gaba ɗaya rayuwar da ya ta mulki bai yi siyasa a ciki ba, kawai shi zuwa ya yi mulki kasuwanci, amma babu siyasa a cikin mulkin Badaru ko da ƙwayar zara. To yanzu kamar wannan ka zo ka ce da shi ya baka shawarar wa za ka saya maka shugabancin majalisa.
Shekara 8 fa yana shugabantar al'umma.
Babu wanda ya samu dama ma da ya kamata ya shugabanci jam'iyya a siyasance irin gwamna Badaru, domin shi ya zo ya yi zamani da Ibrahim Saminu, ya yi zamani da Sule Lamido, kawai tsakiya zai shigo, yana da ilimi amma bai amfani da shi ba. Ai a nan Kano babu gwamnan da zai saka maka baki a harkar siyasa ko a harkar mulki ka ji daɗin shi kuma ka amfane shi irin Kwankwaso.
Su fa sauran kowannen su ya kwashe shekara 8 yana mulkar jama'a.
Duk yan koyo ne.
Shekara 8.
Duk shekarar da suka yi 8 duk koya suka yi. Shekarau in ka duba wanda zai gaje shi ma rasa waye. Ganduje wanda zai gaje shi rasa waye. Amma yau Kwankwaso gashi sai da ya tafi ya tafi ya tafi ya dawo ya zo ya samu magaji.
Alhaji Abubakar Suleiman Adani kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Jigawa. Sai dai batun samar da shugabancin majalisa a tarayya ko a nan Kano bai hana ci gaba da musayar yawu ba. Ga batun rusau da gwamnatin Kano ta Kwankwasiya ke gudanarwa da sunan getta samun abin da Gandujiya ta karkatar. Aikin da tsohon SA Kushewa Alhaji Nagoda ke ganin Kanawa na jin daɗin hakan, musamman ma a wannan lokaci da ya ce ya bankaɗo wani wakacika tashi da tsohon kwamishinan Ganduje ya aikata akan wani kududdufin bakin badala da ya ce an ba da shi ba bisa ƙa'ida ba.
Gwamnati mai tsarki mai so ta kwato haƙƙoƙin talakawa daga hannun wannan gwamnatin da ta shuɗe, wadda ta yi abin da ta ga dama, ta shigo gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan abin farin cikinmu ne. Zarge-zarge sun yawa na cewa akwai wani kududdufi da ake zargin Musa Ilyasu Daburau da double allocation. In dai ya tabbata cewa wannan zargin da ake yi an yi double allocation a wannan kududdufi, to Musa Ilyasu ba za mu ɗaga maka kafa ba.
Kududdufi ne.
Domin a baya mun ji gwamnatin da ta shiɗe tana cewa a baya shi allocation ɗin ɗan birni ya fi allocation ɗin ɗan ƙauye saurin zuwa. To tun da haka ne, to muna so mu gaya masa duk wani badakala da yake tunanin ina da ita, gwamnati ta zo wadda za a tabbatar da cewa duk wani zalunci da aka yi a lokacin su, to za a tabbatar da cewa an hukunta su.
Kada fa kuma fa garin tone-tone ka je ka tono abin da ya raɓi tsakaninka da kai da shi Musa.
Ina so in sake gaya Musa Ilyasu Daburau, in kana da hannu a gonaki na al'umma na Madobuwan da aka ƙwace, aka zo aka yanka fulotai, ni ina so ma su masu gonakin nan a ba su dama su kai taki su ci gaba da noma. Za mu sake tafiya Ƙofar Ruwa daidai Gwammaja, mu sami mai girma babanmu Alhaji Sharubutu, mu tambaye shi lokacin da aka rinka yi maka badakala da kamacala da karɓa karɓa da ake zargin wa'annan su Daburau din ne suke zuwa suke kwanto a gurinka, suke likimo, suke sanda, to za mu tambayo alƙalma me da me da me suka karɓa naka, sai mun kwato maka haƙƙinka da ikon Allah.
Kai kuma da ka je gurinsa ka dinga karɓa karɓa kai da shi fa.
To ai amini na ne, shi da bakinsa ya faɗa da ni da shi duk maƙiyan Ganduje ne, masoya kayansa ne.
Ba wai ga Alhajiji na Gode kaɗai ke ganin baiken mukarraban tsohuwar gwamnatin Ganjujiya ba, shi ma Malam Ibrahim Ma'azam Sanata ya bakunce mu cike da takaicin yadda wasu shafaffu da mai a yankin ƙaramar hukumar Madobi suka shaƙe haƙƙin manoman yankin ta hanyar yanka gonakinsu suna rabawa ga wanda suka ga dama.
Mun ga yadda al'ummar karamar hukumar Madobi suke da himma gurin noma da samun abin kansu, amma a wannan lokacin ga gonakinsu suna gani, amma wasu shafafu da mai wanda ake zargin shugaban karamar hukuma, ake zargin kwamishina Musa Ilyasu Kwankwaso a cikin wannan harka ta rabon filaye a Madobi. Sai yasa muke kira ga babban murya, musamman ga wannan sabuwar majalisar da aka kafa, lallai ta yi bincike akan sha'anin gona na mutanen Madobi.
Duk wannan abubuwan da kuke yi ba shi al'ummar jihar Kano suke buƙata ba, sakamakon ana ganin akwai matsaloli har yanzu babu wani abu da kuka iya yi sai ramuwar gayya.
Ba magana ramuwar gayya. A wannan lokacin motocin da suke kai yara makarantu sun dawo. A wannan lokacin fitilan da muke kunnawa akan titi mun kunna, mun haifar da tsaro, hakan yi mana maganin satar wayoyi. A wannan lokacin mun fara mayar da dukiyar al'ummar Kano mutanen da aka zalunta. Haka ba zai sa idan mutanen birni muna kwato musu dukiyarsu muna mayar musu, kuma a ce mun manta mun ɗauke kai akan mutanen karkara, musamman mutanen Madobi. Madobi garin Kwankwaso yana da muhimmanci a gunmu, garin Madugunmu ne. Sai isa muke wa sabon sifika fatan alkhairi, ko muke cewa lalle mutum na farko da muke so mu ga majalisa ta fara kira ya amsa tuhuma shine Musa Ilyasu Kwankwaso. Me ya sani a dangane da wannan gonakin? Me ya sani akan talakawan da suke kuka? Ciyaman na karamar hukuma ya zo ya amsa tambaya. Lalle wannan gwamnatin gwamnati ce da za ta mayar da haƙƙin al'umma ga hannunsu.
Ibrahim Ma'azam Sanata kenan na hannun daman sakataren gwamnatin Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi. Ita ma dai ƙungiyar nan ta Abba ka gyara targaɗe komai zafin sana ci gaba da kai ziyara da nufin ƙarfafa gwiwa kan aikace-aikacen da gwamnatin Abba ta fara yi a Kano, wanda a yau tawagar ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Mujisi Gamjingau ta sauka a fadar Honorable Sunusi Siraja Kwankwaso.
Wannan ƙungiya ce wacce take ya kamata dukkan ɗan Kwankwasiya ya kula da ita kuma ma ya ɗau nauyinta. Domin mun ga waɗanda suke raya ƙarya, ake zaga ake tallan ƙarya, ballantana wanda ya zaga ake tallan gaskiya. Ya kamata 'yan Kwankwasiya na jihar Kano masoya Abba Kabir Yusuf da su zo su bai wannan ƙungiya goyon baya don ganin ta kafu an wayar da kawunan mutane a jihar Kano. Injiniya Abba Kabir Yusuf, wannan ƙungiya da take tsokaki akan ajala targaɗe komai zafinsa, ƙungiya ce wacce take hange na sai da filin makaranta, na sai da filin masallaci, na sai da filin masallacin idi, na cinye gurin zuba shara a unguwanni, na sai da filin gwamnati, na sai da gonakin al'umma a ƙananan hukumomi 44. Inda shugaba ya yi shi yaransa suke yi. Muna goyon bayan wannan gyaran targaɗe da Abba yake yi a jihar Kano. Muna kuma goyon bayan wannan ƙungiya da take yada manufar gyaran targaɗe komai zafinsa.
Honorable Sunusi Siraja Kwankwaso kenan, guda cikin hadiman Kwankwasiyya mai riƙe da gwamnatin jihar Kano.
Sai dai a lokacin da magoya bayan jam'iyyar NNPP ke ganin aikin rusau da gwamnatin Abba Gida Gida ke yi na kan turba. Shi ko tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar PDP Sadiq Aminu Wali ya ce akwai gyara kan tsarin rusau ɗin da gwamnatin Kanan ke yi, musamman ma a wannan lokaci da ake fuskantar matsin tattalin arziki.
Rushe-rushen da aka yi an samu kariyar dukiya da yawa da 'yan kasuwanmu, wanda su ne ruhin jihar nan tamu ta Kano. In babu kasuwanci a Kano, babu Kano. Amma inda za a yi gyara, ya kamata a tsaya a natsu, a yi gama bincike, a tabbatar da abin da za a yi kuma ba zai shafi waɗanda babu ruwansu a cikin yadda aka fito da wasu tsare-tsare a gwamnatin baya, wanda yanzu yawanci su abin ya shafi. Idan gwamnati tana cewa an ba wasu tsiraru dukiyar gwamnati ne suka sayar, to ai a nan aka samu matsalar. In ma an ba wani ya je ya sayar, wanda ya saya shi kuma ina ruwan shi da wanda ya bayar? A nan ne ake samun matsalar, kuma matsalar ba a nan kawai ta tsaya ba. Idan aka rushe, kaga shi wanda ya saya yayi asara. Kamar girin Daula da na Triumph da ake aka tattaba su. In aka tsaya aka duba, gwamnatin baya ba sayar da kaddarorin nan ta yi ba. Hannun jari ta sa 'yan kasuwa suka zo suka sa, kuma duk duniya ko da ake campaign a baya, abin da muka tsaya akan shi kenan, irin wannan yarjejeniyar tsakanin gwamnati da 'yan kasuwa. Dan duk wanda ya san gwamnati ya san gwamnati ba ta da kuɗin da za ta gudanar duka abubuwan da take so ta gudanar a ƙarshen kanta. Dole sai ta nemi gudunmuwa ko daga gwamnatin tarayya ko daga gwamnatocin wasu ƙasashe. Kuma inda aka samu ci gaba, 'yan kasuwa ne suke zuba hannun jari a ciki don su taimaki gwamnati. Da akwai abin da ake cewa PPP, Public Private Partnership, da akwai Build, Operate and Transfer. Harkoki ne yadda 'yan kasuwa za su shigo da nasu dukiyar don a taimaka wa gwamnati, a tallafa mata abin da ba ta iya ba ta samu ta yi don al'umma su mora. Don yau in wannan gwamnatin ta yi haka bata tsaya ta yi bincike ba, gobe fa in wata gwamnatin ta zo ita ma za ta iya rusawa.
Excellency Sadiq Aminu Wali kenan, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata. Da yake magana ake ta ra'ayi kan batun rusau ɗin da kowa ke fayyace irin fahimta ta sa. Duk da tarin asarar da ake ganin 'yan kasuwa na tafkawa a cibiyar kasuwancin ƙasar nan, sai ga guda cikin dattawan 'yan kasuwan Kanan, Alhaji Gamba Abdullahi Ɗanfas, na ganin matakin rusau ɗin da gwamnatin Abba ke tsaka da gudanarwa tamkar izina ce ga masu rububin mallakar filaye ta kowane hali ba bisa ka'ida ba.
Mu da muke 'yan kasuwa mun ga irin da aka kwaci kwacen rumfuna da tebura da sauransu, ba abin da ba yi ba. Mu ɗin ma an kwata mana abin da aka kwata mana. Ba yadda za mu yi. Gwamnati ikon Allah ce, irin wannan abin da ya faru ba shi ne na farko ba. An yi lokacin Audu Bako, an yi lokacin Buhari. Duk irin wannan kwace kwacen gurin an yi, amma mu 'yan kasuwa ba ma daddara, sai dai mu shiga da mun ji kuɗi a hannun mutum bus, sai mu ce wa Allah haɗa mu da shi, sai a ƙwace talaka gurin zamansa, a ce sai an gina an sayar. Saboda haka wannan abu na tabbatar zai zama jama'a alheri, kuma za a ga alherin abun. Gargaɗi ne ga bayan Allah domin su daina harin kayan wani.
Wai batu ake na kamar hakan zai kawo koma baya ga kasuwanci a jihar Kano maimakon a haɓaka kasuwancin kamar yadda ake zargi.
Ana so a haɓaka 'yan kasuwancin da kasuwancin, ga hanyar Wudil nan, ga hanyar Gwarzo nan, ga hanyar Zaria nan, ga hanyar Maiduguri nan. A yi gidajen da Kwankwaso ya yi lokacin da yake akan tenarsa ta farko da ta biyu, gida dubu gida dubu, sai a daɗa buɗe gari. Ai haka Saudiya suke yi, haka Dubai suke ta yi, haka duk ƙasashen duniya masu son ci gaba hanya ake ɗauka a fitar da garuruka a hanyoyi. Amma an zo an matse cikin birnin Kano da kewaye, ina kwanciyar hankali?
Wai zargin da ake na cewar gwamnatin ta zo da gilli ba da manufa ba ta tabbata kenan.
Na gilli yanzu kamar misali da ake magana Daula ɗin nan. Ai da otal ne aka mai da jami'ar koyon sana'o'in girke-girke da sauransu. An fara, aka zo aka rusa, da aka rusa ba wanda ya kuka, ba wanda ya raki.
Alhaji Gamba Abdullahi Ɗanfas kenan, ɗan kasuwa da ke taka rawar siyasa a jihar Kano. Sai dai kuma a hannu guda wasu gungun matasan 'yan kasuwa ne suka gudanar da wani gangami da nufin nusar da gwamnatin Kanan kan waɗansu da ke ƙoƙarin daƙile yunƙurinta na ƙwato musu haƙƙoƙinsu a gwamnatin baya. Lamari kenan da jagoran tawagar Inuwa Agadasawa ke fatan Excellency Abba zai duba kokensu da idanuwan basira.
Mun zo da wani koke ne da wani kuma tunasarwa ga gwamnati kusan mu 3,000 da wani abu. Muna jin wata jita-jita ne a gari na cewar wasu suna haɗa kai da wasu suka zalunce mu a baya, aka cutar da mu. An zo gabar da wannan gwamnati mai albarka, wannan gwamnati ta talakawa, sun zo za su taimake mu su dawo mana da gurarenmu. To wa'annan mutanen sun koma da baya, sun haɗa kai ga wa'ancan masu kuɗin, sun ce da su wai za su ce gwamnati ta zo.
Zo ta zauna da mu ta sama mana wani guri ko kuma ta bamu kuɗaɗe. Ba ma buƙatar kuɗaɗe da za a bamu. Guraren nan namu da muka ba da 65,000 su muke so gwamnati ta dawo mana da su. Kuma mun san gwamnati mai albarka ta Abba Gida Gida ta jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso za su yi mana wannan halaccin, saboda sun mana alkawari tun kan zaɓe. Don haka muka fita gida gida muka yi yaƙin neman zaɓe da mu da iyayenmu da 'yan uwanmu da abokanan arzikinmu, muka fita muka zaɓe, aka zaɓe shi da izinin Allah, kuma ya shigo da ƙarfi zai karɓar mana gurarenmu. Al'umma, haka ne?
Inuwa Agadasawa kenan, wakilin matasan 'yan kasuwan da ke fatan samun adalci a gwamnatin Kwankwasiyya ta Abba Gida Gida.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Wanda kuma da kalaman nasa ne muke nadaita bar shirin a madadin dukkanin abokan aiki, Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da Umma Suleiman. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin, ni Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.